Assalamu alaikum masu sauraro.
Farkon safiya ce kuma fadar a cike take maƙil da jama'ar gari. Saboda irin wannan lokaci ne ake gabatar da muhimman abubuwa. Shugabannin su 14 ne suna bisa wani gini mai tudu mai matattakala bisa kujeru. Larabawa bakwai, Nasara bakwai, hadimai ne a ƙasansu da sauran mutanen gari kuma zagaye da fadar. Ko'ina dakaru ne riƙe da makamai don tabbatar da tsaro. Ana shirin fara tattaunawa ne aka ga ɗaya daga cikin dakarun da ke gadin ƙofar gari ya shigo da sauri. Nan fa hankalin kowa ya dawo kansa. Badakaran ya ƙaraso da sauri. Ya taka wannan matattakala ya isa inda shugabannin suke. Ya zube ƙasa gabansu ya kwashe gaisuwa sannan ya ce, "Ya shugabannina, ina mai sanar da ku cewa a halin yanzu Sarki Lafais na birnin Kisra ya iso nan birnin. Yana can bakin ƙofar gari kuma ya ce a shaida muku cewa ya zo ne gare mu bisa salama domin aiwatar da harkokin kasuwanci." Ko da badakaran ya zo nan a zancensa sai kowa da ke cikin fadar ya kamu da matuƙar mamaki. Aka yi tsit, tamkar mutuwa ta gifta. Daga can sai ɗaya daga cikin shugabannin ɓangaren Nasarawa ya dubi badakaran ya ce, "Kamar dakaru nawa ke tare da Sarki Lafais?" Badakaran ya ce, "Ai gaba ɗayansu ba za su fi su 1000 ba. Sai kuma sarkin yaƙinsa da wata baƙuwar jaruma wacce ko labarinta ban taɓa ji ba a wannan nahiya. Amma tana da matuƙar kwarjini, kyau gami da sura irin ta manyan sadaukai." Kurci wannan jawabi sai aka sake cika da tsananin mamaki kuma aka sake yin shiru, kowa yana tunani da nazari. Daga ɓangaren shugabannin Larabawa sai ya dubi badakaran ya ce, "Kun kunce hajar da sarki ya zo da ita, kun ga abin da ke ciki?" Badakaran ya ce, "Ba mu caje ta ba, amma akwatuna ne buɗaɗɗu kuma a cike suke da dinare da lu'u-lu'u. Ina ganin dai cewa ya zo ne domin yin siyayya." Ko da haka sai shugabannin su 14 suka shiga tattaunawa a tsakaninsu har zuwa tsawon ɗan lokaci. A lokacin da mutanen fadar gaba ɗaya suka zuba musu idanu suna sauraron hukuncin da za su yanke. Shugabannin ba su gama yanke shawara ba a tsakaninsu sai bayan gushewar kusan rabin sa'a. Sannan ɗaya daga cikinsu ya dubi badakaran ya ce, "Maza ka koma can ƙofar gari a buɗe wa Sarki Lafais ƙofa ya shigo kuma a yi masa jagora har zuwa nan fada." Nan take badakaran ya juya da sauri ya fice daga cikin fadar. Fitarsa ke da wuya sai wani tsohon mutum daga cikin dattawan gari wanda shekarunsa sun haura 100 ya miƙe tsaye yana dogara sanda ya matso dab da inda shugabannin suke. Ya dube su ya ce, "Saboda me kuka yi saurin karɓar Sarki Lafais alhalin kun san cewa ya yi ƙaurin suna a kan zalunci a wannan nahiya, kuma kun san cewa bai taɓa kawo mana ziyara ba sai wannan karon? Shin ba kwa tunanin cewa akwai wani mugun nufi a cikin zuciyarsa? Ku tuna cewa ungulu ba ta jiwar banza." Ko da dattijon ya zo nan a zancensa sai jikin kowa a fadar ya yi sanyi. Hankalin kowa ya dugunzuma, amma sai wani shugaban daga ɓangaren Nasarawa ya dube shi ya ce, "Ya kai Marzalu bin Hindas, ka kwantar da hankalinka, ka yi sani cewa mun ɗauki dukkan matakan tsaro akan wannan baƙo, don haka ko da ya yi wani yunƙuri na cutar da mu ba zai yi nasara ba, ba zai tsira ba. Baya ga haka za mu aika manzanni zuwa ga manyan iyayen gidanmu, ƙasashen da ke ba mu kariya akan su ƙaro dakarun tsaro a iyakokinmu." Ko da wannan batu sai hankalin kowa ya kwanta. Aka sami nutsuwa, amma shi tsoho Marzalu sai gyaɗa kai ce, "Kun yi kuskure, hakika ba ku san kowa ya Sarki Lafais ba. Sai nan gaba za ku yi babbar nadama ta barinsa da ya shigo wannan birni. Matakan tsaronmu da ɗaurin gindin iyayen gidanmu ba za su iya kare mu ba daga sharrin Sarki Lafais ba. Mu nan mun tsufa, rayuwarmu tana kan gangara. Ba kowa nake tausayawa ba face matasa, mata da ƙananan yara." Kura tsoho Marzalu ya gama faɗin hakan sai juya ya dogara sandarsa ya fice daga cikin fadar. Gigin tsufa ne ke damun tsoho Marzalu yake ta yin waɗannan surutai. Ƙalilan ne maganar Marzalu ta taɓa zukatansu kuma ta jefa su cikin waswasi da ‘yar fargaba. Kafin Sarki Lafais ya iso ƙofar gidan sarautar birnin Malhuzar, tuni gaba ɗayan shugabannin sun jero a waje domin taryarsa. Da miliyoyin mutanen gari maza da mata, kai ka ce wani gagarumin biki za a yi a fadar tun daga ƙofar shigowa birnin. Sarki Lafais ya ga an tsananta tsaro a birnin domin har akan ganuwa da kan katangun gidaje dakaru ne da yawa ba adadi.
Riƙe da makamai iri-iri har suka iso gidan sarautar, ba su daina ganin dakaru ba a sama da ƙasa. Kawai sai sarki ya dubi jaruma Hizailat ya murmushe ce, "Me za ki iya cewa akan wannan mugun tsaro da aka zuba a garin nan?" Ko da wannan tambaya, sai jaruma Hizailat ta maida wa sarki Lafayes martanin murmushi ta ce, "Saboda mu aka zuba wannan tsaro, amma abin da ba sani ba shine ni kaɗai zan kasance alaƙaƙai a gare su, ba za su iya da ni ba." Gan faɗin hakan ke da wuya, sai sarki Lafayes ya fahimci cewa ashe gaba ɗaya mutanen wannan birni, mazansu da matansu, manya da yara, idanuwansu akan jaruma Hizailat yake, ba shi suke kallo ba. Tun ɗazu a fada lokacin da wannan badakaran ya yi bayanin cewa akwai baƙuwar jaruma mai kyau na kwatance da surar sadaukai. Sai nan da nan labari ya bazu a cikin birnin, don haka ne mutane suka yi ta fitowa suna yin tururuwa zuwa can ƙofar fada, suka yi cincirindo suna jiran isuwarta. Marasa haƙuri kuwa sai da suka nufi can ƙofar gari don taro ta. Lokacin da jaruma Hizailat ta farga da cewa ita kaɗai kowa ke kallo, ana ta ɗago mata hannu, ana yi mata magana, ana yi mata marhaban, sai ta kamu da tsananin mamaki, kuma bata san sa'ad da ita ma ta rinƙa ɗaga wa mutane hannu ba, tana yin murmushi. Ko da ganin abin da take yi, sai nan take sarki Lafais ya faɗa kogin tunani. Ba komai sarki Lafais ya tuna da shi ba face bayanin da bakon bokan nan ya masa a cikin daji sa'ad da ya fita farauta shi kaɗai. Sa'ad da bokan ya gargaɗe shi akan kada ya je birnin Madhuzar domin idar da nufinsa na yaƙar su, domin a ƙarshe bawansa ne zai masa juyin mulki kuma ya zamo sanadin ajalinsa. Na take sarki Lafais ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, anya kuwa ba jaruma Hizailat ba ce bawan da zai yi masa juyin mulki? Wata zuciyar kuma sai ta ce da shi, ai bokan ya ce bawa yana nufin ɗa namiji, ita kuma Hizailat ya mace ce. Take ya kawar da wannan tunani daga cikin zuciyarsa, amma kuma bisa mamaki sai ya ji kishi ya turnike shi akan jaruma Hizailat bisa ganin yadda jama'ar wannan birni ke murna da ganinta suna tarbarta cikin farin ciki, alhalin ita ba kuwa bace, ba ta da mulki, ba ta da arziki, kawai talakan gari ce wacce ba a san asalinta ba. Wai shin yaushe jaruma Hizailat za ta sanar da ni tarihin rayuwarta domin na san asalinta? Amsar da sarki Lafais ya kasa baiwa kansa kenan. Da isowar su sarki Lafais ƙofar gidan sarautar birnin Madhuzar, sai shugabannin nan guda 14 suka tarye su cikin matuƙar murna da farin ciki. Nan take aka shigar da su cikin fadar, aka zaunar da su, aka kawo musu abinci da abin sha na alfarma. Suka kama kimtsa cikinsu, amma sai mutum ɗaya da ya ƙi ya ci komai a wajen, ko ruwa bai sha ba. Ba wani ba ne ya ƙi ci ya ƙi shan komai ba saboda rashin yadda face jaruma Hizailat. Lokacin da sarki Lafais ya lura da cewa Hizailat bata ɗanɗana komai ba na abincin ba ko na sha, sai dube ta cikin mamaki ce, ya ke jarumar jarumai, menene dalilin da ya sa ke kake cin komai alhalin na tabbatar da cewa akwai yunwa da ƙishirwa a tare da ke? Sada Hizailat ta ji wannan tambaya sai ta ce, ta yaya zan iya sakin jikina na yarda da shugabannin garin nan alhalin su ma ba su yarda da mu ba? Kurji wannan batu sai ɗaya daga cikin shugabannin ya dubi Hizailat cikin fushi gami da ɗaga mata murya ya ce, me hujjarki ta cewa ba mu yarda da ku ba? Hizailat ta yi murmushi ta ce, me yasa kuka tsananta tsaro a ko'ina a cikin birnin nan? Kun zuba dakaru masu mugun yawa, tamkar yaƙi kuka fito. Kuma akan mutum 1,200 kacal kuka zuba waɗannan dakaru. Ai ko ba komai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ba na tabbacin cewa ba ku zuba mana guba a cikin abincin da kuka ba mu ba. Har sai nan da lokaci mai tsawo na ga babu abin da ya sami ɗayanmu. Ku sani cewa ni dama yana daga cikin halayyata ba na ci ko sha a gaban kowa. Komai nawa ina yin sa ne a keɓance kuma a sirrance. Ni kaina ban yarda da kaina ba, bare na yarda da wani. Maganar gaskiya yanzu a gajiye muke, muna buƙatar a kai mu masauƙinmu domin mu huta. Da ji haka sai mamaki ya kama sarki Lafayas bisa ganin yadda Hizailat take yanke masa hukuncinsa ba tare da shawartarsa ba. Har ya buɗi baki zai taka mata birki sai fasa don kada ya muzanta ta a gaban shugabannin birnin. Ba tare da wata gardama ba kuwa ko ɓata lokaci, nan take aka kirawo waɗansu kuyangi suka yi wasu sarki jagora zuwa masauƙinsu. Sarki Lafais tare da Abu Damsur da jaruma Hizailat da dukkanin kuyanginsa da hadimansa Sai aka kai su can wani babban gida a wani ɓangare daban na gidan sarautar. Sauran dakarun kuwa sai aka kai su gidan da ke kusa da na Sarki Lafais ɗin. Da isar su sarki turakarsa, sai dubi kuyangin da suka kawo su ya ce, "Wannan jarumar tawa ku ba ta ɗaki da ke kusa da nawa, kuma ta kasance ita kaɗai domin ba a haɗa ta da kowa." Sarki Lafais ya dubi Hizelat ya ce, "Daga yau har zuwa tsawon kwana 7 aikinki shine tsaron lafiyata a yayin da zan tafi ko'ina a cikin garin nan." Yana gama faɗin hakan sai ya juya ya shige cikin ƙuryar ɗakin da aka bashi. Nan take kuyangin gidan sarautar suka shiga raba wa su Hizelat nasu ɗakuna. Lokacin da Hizelat ta shiga cikin ɗakin da aka bata, ta ga ashe falo ne madaidaici ɗauke da kujeru guda uku ga jan kilishi shimfiɗe a ƙasa. Sannan ɗakin barcin ma ƙarami ne ɗauke da gado guda ɗaya, sai kuma kewaye mai ɗauke da ƙaramin bahon wanka na zinari. Sai abin ya burge ta. Tana cikin dudduba turakar ne wata kuyanga ta shigo ta dube ta ta ce, "Ya shugabata, yanzu me kike da buƙata a kawo miki?" Kurci wannan tambaya sai Hizelat ta yi murmushi ta ce, "A kawo duk abin da ya kamata. Amma duk abin da za ku yi kada ku wuce rabin sa'a ba ku gama zirga-zirgar ku ba a nan cikin turakar." Kuyangar ta rusuna cikin murmushi ta ce, "An gama ya shugabata." Kawai sai ta juya ta fice daga cikin turakar. Fitar take da wuya sai Hizelat ta je ta zauna a kan doguwar kujerar da ke falon. Ta ɗaga kanta sama tana kallon rufin ɗakin. Nan take ta faɗa cikin kogin tunani.